Kamar yadda aka yi bayani cewa ya rantse ɗin kuma ya ci gaba da bada bayani.
To yaya zaman ya kasance kuma yaya bayanin da?
Wato yadda abin ya kasance, kusan zan iya cewa yau da shi malamin kusan yana sukuwarsa ne, yana zamiyarsa shi da kankin kansa, domin an zo gabar da shi yake buƙatar a zo. Dama kamar yadda mai sauraro ya sani, kullum yana zuwa tafarsa dami dami wajen guda 100 da wani abu. To yau dai ya samu damar da ya fara buɗe littafi ke ba da bayani da kansa.
To
Tunda tuhumar da ake masa dama tuhuma ce guda huɗu, to a cikin akwai tuhumar da ake masa ta maganar zancen auren Safiya, wato matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
sallallahu alaihi wasallam, eh.
To akwai magana akan ta, saboda haka sai ya kawo hadisi na Buhari mai lamba 371 inda yake magana akan cewa ai wasu malamai a can baya ma sun ce wannan hadisi ma ba hadisi ba ne, inda ya kawo littattafai da dama wajen guda 27. Daga ciki ya fara kawo ne mai suna Al-Muhaddas Hasan Bainar Rawi Walwa'i, kuma ya rufe da wani annakatu ala muqaddimatul Ibn Salah. Sannan kuma ya ce akwai jerin guda 27 wanda suke nuna cewar shi a wannan magana da yake akan gaskiya su yake wannan magana. To da haka ya ta kawo su dai zuwa dai wannan lokaci da nake magana.
To ya su ɓangaren lauyoyin kariya ko kuma a lauyoyin tuhuma?
A abu nan tuma dai har yanzu ba wanda ya magana, tunda kusan na gaya maka tun da aka fara abin da shi kaɗai yake ta bayanin sa, sai dan wani abu da shi lauyan zai tashi haka yi magana ga inda ya buƙaci cewar a bashi dama ya kunna MP ɗinsa, lauyan ya tashi ce a'a, ya yi haƙuri, magana kunna MP dai ba yanzu ba. Amma bai dai
Ma'ana wai bari in fahimce ka a wannan gabar.
na
Shi Malam Abdul Jabbar ya yi ƙoƙari zai kunna wani bayani daga watakila na'urar MP ko kuma rediyo da ya karama, sai lauyi, to wani lauya ne ya hana shi?
yau ya buƙaci dama.
Shi ya dakatar da shi.
Lauyansa shine ya ce ai yayi haƙuri, wannan gaba bata zo ba, sai bari tukun nan gaba za a zo gaba da zai kunna ita wannan MP din.
Yawwa. Na'am. Eh, to a zuwa yanzu an fito hutu ne ko kuma dai ana ci gaba da shari'ar?
Yanzu nan ai yanzu nan ana fito hutun ma, kuma sannan akwai kira ne nake ba ku wannan bayani. Yanzu nan aka fito hutu, za a je a dawo hutun rabin lokaci.
To a ƙarshe a wace gaba aka tsaya a yanzu tunda an taho hutu?
To gaba da aka to an tsaya dai akan gaba dai magana da yake ta zancen a wannan kawo littafai, inda har ma kawo littafi wai shi Umdatul Qadi juzu'i na 20 da kuma shafi na 115. Shi ma yake ƙara tabbatar da cewar magana fa da ake ta magana a wurin dole na Safiya, to shi na magana akan cewa wannan hadisi ta bai amince da abin da ake faɗa akai ba akan gaban da aka sani.
Eh, to amma watakila ai za a ba da dama a yi masa martani yau ne ko kuma sai a zama na gaba, tunda kaga ta shari'a faɗin faɗa ce, wannan ɓangare ya faɗa, wannan ɓangare ya faɗa. Kaga tunda shi ma an wannan ɗinsa an bashi dama ne ya kare kansa, watakila za a juya kan lauyoyin da suke tuhuma, su ma za su ƙara faɗa nasu da kuma shaidu da aka kawo aka gabatar.
To gaskiya gaskiya da dai ga dukkanin alamu dai tunda dama a baya an masa alƙawarin cewa to duk sanda zai fara kariya za a ba shi dama, in ma ran ta ce gaba ɗaya za a ba shi. Ga dukkanin alamu ba alamun dai za a yi samu ko ɓangaren suka, lallai dai yana nuna alamun dai shine dai yau zai ranar ce yau dai gaba ɗaya ƙwarai, ga dukkanin alamu dai, amma yanzu an tafi hutu dai za a je a dawo.
To yau ranarsa ce zai yi bayani kenan yadda yake so. Yawa. To amma akwai ko bisa al'ada yawanci akan tare manyan hanyoyi da suke zuwa kotun. Ka lura yawanci mutane sukan yi korafi cewa wannan tare hanyar kamar yakan shiga haƙƙin mutane. Ka lura da irin waɗannan koke-koken?
A sosai ma kuma mutane da dama, to har ma an saba batun a tara ai duk wannan rana irin ce ma da dama mutane sun ma daina mayuwa wannan ɓangaren ba. Dama farko ne da ba saba ba aka dinga sa wannan korafin, amma yanzu ai an ma riga an saba da ma cewa an san wannan rana tara hanya ce. Saboda haka ba batun ma wasu mutane za a ce masu zo. Sai dai wata gaba nake so ne bayani akan ta shine a baya a lokacin da aka zauna a kotu, malamin sun buƙaci, lauyan ya buƙaci wasu mutanen su shigo cikin kudin su taimaka masa gurin miƙo masa littattafai. To nan da aka ta baba dai da ƙarshe dai malamin ya ce shi a ƙyale shi da kansa ma zai yi abubuwansa. To nan dai shi ne na manta dai ban yi wa ba sauro wannan bayani.
Eh, to. Ma'ana misali an shigar da littafin kuma da kansa yake ɗaukowa yake yin bayanin kowane littafi kenan.
A akwai ɗaya daga cikin lauyoyinsa shine dai aka nemi ɗauka yake ɗaukawa yake miƙa masa, dama abin da ya buƙata dama taimaka masa dama aka yi kenan.
Shi yake miƙa masa? Yawwa, to shikenan Malam Aminu Abdu Baka Noma, mun gode ƙwarai, sai ka koma domin ci gaba da naɗo al'amuran da suke kasancewa a wannan shari'a ta tsakanin gwamnatin Kano da kuma Malam Abdul Jabbar a Nasir Kabara. Yanzu kuma labaran zai ɗora. To al'ummar wasu unguwanni a nan.